Alƙur'ani mai girma ya hikaito mana labarin irin wannan cuta da ta kama wasu mutane ko wasu ɓangarorin mutane biyu, wa huma al-lutiyya, mutanen Annabi Lut, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da neman maza, da kuma mata waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam da jarrabar da Allah ya masa da matar mai gidansa lokacin da yake Masar, Imra'atul Aziz, matar Azizu, wani babban mutum a Masar. To Allah ya ba mu labarin waɗannan ɓangarorin mutane guda biyu, ɓangarorin mutanen Annabi Lut da irin jarrabar da ya musu: atatuna rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Za ku riƙa neman maza maimakon mata da Allah ya halatta muku, lalle ku mutane ne da kuka zarme, kuka wuce iyaka wajen ƙetare haddin Allah. To sai shi ma Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya jarrabe shi da matar mai gidansa bayan an saye shi a matsayin bawa an tafi da shi Masar. Ta karɓe shi hannu biyu akan za ta karrama shi, sai Allah ya jarrabe ta da tsananin sansa har ma abin ya kai ta ga nemansa da lalata. Allah ya tsare shi daga wannan kaidin nata, shine ya ce fa akhbara an ishqi imra'ati al-aziz li Yusufa wa ma rawadathu wa kadathu bihi, da irin yadda ta riƙa neman sa, ta riƙa shilla, ta riƙa kulla masa wato tuggu iri-iri. Wa akhbara an al-hal alladhi sara ilayhi Yusuf bi sabrihi wa iffatihi wa taqwah. Allah ya gaya mana irin yadda al'amarin Yusufu ya tike, wato saboda haƙurinsa da kame kansa da taƙawarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi matsayi, matsayin da bai taɓa zato ba, ba kuma wanda ya taɓa zaton haka. Daga wanda aka tsinto a rijiya aka sayar da shi a matsayin bawa, ba ya iya taɓuka wa kansa komai sai da aka yi da shi, sai gashi kuma shine mai ba da umarni, dukiyar ƙasar Masar gaba ɗaya tana hannunsa sai abin da ya ce. Ya sa ƙarshen rayuwarsa ya ce: rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ya bashi mulki, Allah ya ba ka bani mulki, domin Allah subhanahu wataala ya bashi mulki, mulki na gasken gaske. Daga shi kuma yadda Allah subhanahu wataala ya karrama shi da annabci, ya bashi ainihin ilimin fassara mafarki wanda ba a taɓa samun mai fassara mafarki kamar sa ba. To wannan duka babu abin da ya kai shi ga wannan matsayi sai haƙurinsa da juriyarsa da irin yadda ya ƙi bawa wato bori kai ya hau, ya tirje, ya jajirce, ya ƙi bawa wannan mata haɗin kai. Ma anna alladhi ibtuliya bihi amrun la sabra alaihi illa man sabbarahu Allahu alaihi, tare da cewa bala'in da Allah ya jefa shi, ya jarrabe shi da shi, wani babban bala'i ne da ba kowa yake iya ƙetare shi ba sai wanda Allah ya bashi haƙuri irin wannan. Fa inna muwafaqata al-fi'li bi hasabi quwwati ad-da'i wa zawali al-mani'i, domin abin da kan sa mutum ya miƙa kai, ya yi saduda, ya bayu, shine idan ya zanto abin da yake jawo, abin da zai jawo hankalinsa yana da ƙarfi, sannan kuma babu wani abin da zai iya shiga gabansa, ba wani cikas da zai iya sa ya samu wannan abu. Wannan galibi shi ke sa mutum ya miƙa wuya. Abin da ake jan hankalinsa da shi wani abu ne mai ƙarfin gaske, yana da jan hankali ƙwarai da gaske, sannan kuma babu wani abin da zai shiga tsakaninsa daga cimma wannan muradi nashi. To wannan sai ka ga mutum nan da na ya miƙa wuya. To wannan shine abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya tsinci kansa a ciki, wato duka abubuwan da za su ja hankalinsa akan ya miƙa wuya sun riga sun kammala, sun tabbata cif cif, sannan kuma babu wani abin da zai hana hakan ya faru. Amma duk da wannan, Annabi Yusuf alaihi salam da taimakon Allah da kariyarsa ya tirje, ya cije, ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi. Wa kana da'i ha huna fi ghayatil quwwa, shi abin da yake zai ja hankalinsa ya miƙa wuya a nan abu ne mai mulki. Wa zalika min wujuh, wannan kuma ta fuskoki daban-daban. Waɗannan fuskoki da Ibn al-Qayyim ya ambata a nan, ya ambace su a cikin littafin sa Madarijus Salikin. A nan yake cewa ya ji su.